Kashi na 14. Uwani ta shigo falon tana tauna cingam. Yanayin fuskar ‘yar Mustapha ya sa ta shiga taitayinta. Ta tattaro natsuwarta guri ɗaya ta zauna tana gaida su. Kallonta El Mustapha ke da idanunsa da suka rikide. Observing yake a kanta, yana son sanin wani abu a tattare da ita. Muryar Ibrahim ta ji yana faɗin, "Jidda bata sanar da ke inda za ta je ba kafin ta fita?" Uwani ta yazi ne fuska tana kallon sa. "Idan za ta fita ba ta gaya min ai. Ni ma bana gaya mata, kowa yana rayuwarsa ne shi kaɗai. Wannan rayuwar ba ta yi ba sam, Uwani," cewar Ibrahim. Yana kallon ta fuskarsa babu walwala. "Ke da bakinki kike faɗar baki damu da rayuwar Jidda ba? Ke wace irin mace ce mai manta alheri? Ki tuna Jidda ta taimake ki, ta tallafa rayuwarki. Abinda take matuƙar so fiye da komai a duniyar nan ta sadaukar maki, Uwani. Ba kowace mace za ta iya abin da Jidda ta yi a kanki ba. Tana zaune da ke da zuciya ɗaya ne. Tana son ki, tana kyautata maki. Tana so ku zauna zama na amana, ku haɗe kanku domin farin cikin mijinku. Duk wanda ya san Jidda ya san mutum ya kirki ce. Ba ta da ƙita a rayuwarta ko niyyar cutar da wani. Ki ji wata magana da kike faɗa yanzu. Babu daɗin ji. Wai ba wanda ya damu da rayuwar wani, kowa yana tasa rayuwar nan. Na tabbata da Jidda ce ba za ki ji wannan kalma a bakinta ba." Jikin Uwa ne ya sanyi, tabbas gaskiya yake gaya mata akan Jidda. Sai ta ƙoƙarin fooling ɗinsu kada su zargi wani abu a tare da ita. "Na gode da nasihar da kake min a yanzu, kuma insha Allahu zan gyara, bari ma na je na bata haƙuri." Ibrahim ya ƙara tsaida ta, "Kina nufin wai biki san abin da ake ciki ba ne game da batan Jidda?" Kallonsa take baki a buɗe. "Wallahi ban sani ba, ina ta je ne?" Banan da El Mustapha sai kallonta suke. Kwata-kwata Banan bata zargi Uwani akan batan Jidda ba, kamar yadda El Mustapha ya kafe ta da idanuwa yana observing wasu abubuwan. "Yau na shiga uku. Ba a ga Anti Jidda ba, ina ta je da wannan cikin, me ya same ta?" Sai ta soma hawaye. Banan ma ta soma sharar kwalla. Abin da Uwan ta je El Mustapha ya furta ne ya kusan sumar da ita daga inda take zaune. "Jidda ta gaya min kice kika kira ta a waya ta fita. Ina kika kai min matata?" "Ni?" Uwan ta tambaya tana fiddo idanuwa saboda tsananin tsoro da rudewa. "Wallahi ban kira ta ba. Bana waya da Jidda, saboda me zan kira ta ta fito? Jidda za ta min ƙarya kenan?" Ya ƙara tambayar ta bayan ya kafe ta da manyan idanuwansa. Yana son ya gaskata zarginsa a kanta. Uwan ta ƙara rudewa ta fashe da kuka wanda ke nuna a tsorace take. Amma tunani take har yaushe Jidda ta kira El Mustapha ta gaya masa. Ko dai so yake ya nuna mata halinsu na 'yan sanda, ya gani tun da haka suke bincike mai tsanani akan wanda suke zargi. "Wallahi ba ni na kira ta ba. Kowa ya sani bana waya da Jidda. Ban ma san sanda ta fita daga gidan ba. Ina ɗaki a kwance, wallahi ba ni bace, ban san komai a kai ba." El Mustapha ya ƙara kallonta, "Wani, idan na gane da sa hannunki a ɓatan Jidda," sai kuma ya shiru, ya bar wa kansa sani. Ya ci gaba da faɗin, "Ke nake zargi, kuma har yanzu zuciyata ke take zargi. Zan iya shigar da ƙara kotu akan ina zargin ki da ɓatan matata, saboda na san ba kya son Jidda, ba ki da buri a duniya na ganin kin kawar da Jidda saboda ki mallaki zuciyar El Mustapha. Kin san na san ba kya ƙaunar Jidda." Ita ce ɗin dai bata gano hakan ba. Ita ce ta rasa gano illar Uwani a tare da ita. Ta ɗauki so da amana ta baki wanda ke baki da wani buri na ganin kin cutar da Jidda. A matsayina na ɗan sanda zan ci gaba da bincike lungu da saƙo na ganin masu sa hannu a batan Jidda. Zan je na nemo ta a duk inda take, in dai kina da sa hannu a batan Jidda, a yi gaggawar maida ta inda aka ɗauke ta. Ko rantsuwa nai ba zan yi kafara ba. In dai da sa hannu Uwana a batan Jidda, believe me, Ibrahim, alƙawari ne, ni ne mutum na farko da zan fara kama ta dumu-dumu da hannuna. Ya tashi ya fice zuciyarsa na ƙuna. Ibrahim ya kalle ta, shi ma jikinsa ya yi sanyi sosai. "Kin ji abin da El Mustapha ya ce, Uwani, tsakaninki da Allah ba hannunki a batan Jidda? Ki faɗa min gaskiya, ni zan iya kare ki a gurinsa. Kuma na yi miki alƙawari ba zan taɓa bari ya sake ki ba. Hasali ma zan yi ƙoƙarin ganin na daidaita ku, ya so ki kamar Jidda. Iyakar gaskiya ta nake faɗa muku, ban da masaniya akan batan Jidda. In dai kin sani, dan Allah kar ku cutar da Jidda." Ya tashi ya bayan El Mustapha suka bar ta anan. Banan ma tashi ce ta barta. Washe gari tun da sassafe Ibrahim da El Mustapha suka baza 'yan sanda bincike ta ko ina. Sai sanarwa ake ga duk wanda ya ganta, idan kuma kidnapping ne a sanar da su ko nawa ne za su biya, amma kada su taɓa lafiyar Jidda. Sai lokacin da Hajiya ta ga hoton Jidda ne a TV ana sanarwa batan ta, sa'annan ta san halin da ake ciki. Kuka ta yi shi sosai. Ranar ita da Abba suka je Abuja, babu kwanciyar hankali tare da su. Mama ma ba a barta a baya ba. Batan Jidda ya taɓa zuciyarta har ciwon ta ya dawo saboda damuwa. Wanda a ce mutum ya mutu da a ce ya bata ba a san halin da yake ciki ba. Duk sisters ɗin El Mustapha su ma sun shiga damuwa. Sai dai babu mai zargin Uwani duk a cikinsu sai Hajiya kaɗai da El Mustapha. Yadda Uwani ta dage tana kuka tana neman Jidda, Ya saka sauran mutane ba sa zarginta, amma ban da Hajjiya. Ta ce, "Ni ce na haife ki Uwani, na rene ki da hannuna har kika kawo wannan lokacin. Ba wanda zai bani labarin halinki ciki da waje sai ma ni da zan bayar. Na fi kowa sanin wace ce Uwani, duk da Jidda ta fi ni kusanci da ke, amma sam bata san halinki ba. Na san ba kya san Jidda. Na san kin auri mijinta ne saboda ki raba ta da shi. Ki tuna yadda zuciyar yarinyar nan ta yi shige da fice na ganin kin auri mijinta, duk da kowa baya so. Ta ɗauki nauyin karatunki, cinki, shanki da suturarki duk yana hannunta. Ba ta taɓa aiko mana ko kuɗin hand out naki a ba da ba, duk ita ce. Ta ɗauke ki tamkar ƙanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ɗauki iyayenki da daraja fiye da yadda kika ɗauke su. Ta girmama su, tana masu tarbiyyar da ba kya masu. Ta rufa wa iyayenki asiri da dukiyarta wacce ita ce mahaifinki ke juya mata. Ta so ki da zuciya ɗaya, ta zauna da ke babu cutarwa. Ki dubi girman Allah, ba don iyayenki da ba su da daraja a gurinki ba. Idan kina da sa hannu a ɓatan Jidda, ki yi gaggawar maida ta. Kada ki bari a cutar da baiwar Allah. Salihar mace mai haƙuri da yakana." El Mustapha na laɓe duk ba su sani ba. Inda yake laɓe hawaye yake, sai kun ga yadda ya koma cikin kwanaki 2 da ɓatan Jidda. Ya fita hayyacinsa, ba shi da lokacin kowa da komai sai na kewar Jidda. Zuciyar shi babu sukuni sai faduwar gaba a duk lokacin da ya dubi twins suna neman mahaifiyarsu. Wani ta dubi Hajiya sosai, kalaman Hajiya sun shige ta. Wannan karan kukan da take na gaskiya ne, ba don komai ba sai don tausayin Jidda. Me yasa Jidda ke da masoya haka? Me yasa mutane da yawa suka damu da batan Jidda? Me yasa mutane da yawa suke kuka suna mata addu'a? Me yasa kowa ke faɗin alherin Jidda, ake yaba ta a ko ina? Taurin kai irin na Uwani sam bai sa ta ji za ta faɗi gaskiya ba. Duk da ta yi nadama, ta fi sosai burinta ya cika. Ta san akwai lokacin da wata rana za su manta da Jidda, su shafe shafinta a rayuwarsu. Hakan zai bata damar cimma burinta na ganin ta mallaki Almustapha yadda take so. Wani bata yi magana ba sai sharar kwalla take, ita ma Hajjar kuka take. Ta ce, "In dai Uwani akwai sa hannunki a ciki, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma ba za ki taɓa cimma duk wani buri naki ko ƙuduri akan Jidda ba. Idan kuma babu hannunki ciki, ina roƙon kowaye Allah ya tona asirinsa da gaggawa." Duk waɗannan kalamai na Hajiya bai sa zuciyar Uwani ta karaya ba. Ita a tunaninta hakkin mahaifiyarta ba zai taɓa kama ta ba tunda ba cin amanar ta ba. A hankali El Mustapha ya janye jikinsa daga ƙofar ɗakin. Tafe yake baya ganin gabansa, kuka yake kamar mace idan ya tuna Jidda da cikin da ke jikinta. Jiri ya soma ɗibarsa lokaci ɗaya, ya faɗi gurin ragwab ba numfashi a tare da shi. Ina ta saki ihu domin ita ce a gurin sanda El Mustapha ya faɗi. Hajiya da Uwani suka fito a firgice. Securities ma suka shigo a firgice, kowanne ɗauke da bindigarsa, tunaninsu ko wani abin ne daban. Ganin El Mustapha kwance a gurin yayi matuƙar tsorata su. Nan da nan aka ɗauke sa suka nufi asibiti da shi. Gida da waje, makota, abokan arziki, yan uwa, babu abin da suke a duk lokacin da suka kai goshin su ƙasa yayin sujada banda addar Allah ya bayyana Jidda, ya kare ta, ya kuma tona asirin waɗanda suka sace ta. Bayan sati 2, cikin kwanakin da Jidda ta yi, ta dawo wata iri, ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ba ta da wani tunani a zuciyarta yanzu sai namijinta da twins nata. Ashe gaskiya El Mustapha yake gaya mata game da Uwani. Uwani ba mai ƙaunar ta bace ba. Yanzu ne ta gano abin da El Mustapha ke nuna mata a lokacin da yake son ta gano din. Kenan ya san Uwani ƙarya ciwo take masa domin ta cutar da rayuwarta. She didn't deserve this hatred from Uwani. Ta soma kuka mai fitar da sauti mai nuna alama da baƙin cikin da ke tattare da zuciyarta. Ta yi nadama kuma ta tsari Uwani a rayuwarta. Tana jin ba za ta taɓa yafewa Uwani ba. Yau gashi ta dalilin Uwani ta kasa sarrafa kafarta ɗaya. Ta raba ta da 'ya'yanta da mijinta, ta raba ta da jin daɗinta. An kawo ta an girke inda babu kulawa cikin ƙartun maza, da kwana da su ta yi da su. Ba su da aiki sai shan barasa da caca. Sallah ma a zaune take yin ta, shi ma wai sai sanda suka ga dama suka kawo mata abinci da ruwa take yin rarrafe ta shiga toilet da ƙyar tana kuka. Yanzu kuma ta ji cikin yayi mata wani iri, ya ƙara nauyi. Motsin da yake yi a da yau kan bata ji sa ba. Ya Allah, ka raya min abin da ke cikina. Ta mai da kanta jikin gwiwoyinta tana kuka sosai. Tana aka goga ya shigo, shi dai Allah ya sanya masa tausayin Jidda. Sati 2 da ya tare da ita ya gane tana da sanyi, tana da natsuwa da kuma kamun kai sosai, yadda take ta rufe jikinta da hijab a duk lokacin da za su shigo. Ba ta da rawar kai, duk sanda za su shigo sai ta gaida su, kuma ko me suka ce ba ta musu gardama, illa ta gyaɗa kanta. Wannan dalilin ya saka Kurma jin tausayin Jidda a karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa tausayin wata halitta. Ya zuƙi sigari yana kallon Jidda. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa tausayin kowa ba sai ke. Saboda sanyinki da haƙurinki na lura ke sam baki da hayaniya.
Saɓanin wasu mata da muke kawowa nan, daga masu tsiwa sai 'yan iska, ni kuma tattaka su nake. Na sa bel na zana shego, idan kuma yarinya ta matsa min na ɗauke ta da alburushi, wanda ya kawo ta ya min maganar banza na kashe shi. Haka nake kurma game da kisa. Jidda ta sun koyar da kanta tana share kwalla. Saboda cikin da ke jikinki zan tausaya maki. Na ɗauko miki tsohuwa a cikin gari za ta kula da ke kullum, na maida ta don ba za ta zauna da ke ba. Idan kina jin fitsari ko kashi ki daina rarrafawa, ita za ta kula da komai. Watan shegiyar mata da ta bamu ajiyar ki ita ce za ta biya ta don ubanta, ta biya mu ta biya wannan tsohuwar. Ta ce yau za ta zo ta kawo kuɗin, in kuma ƙarya take mu wallahi cikin ta zan farke har cikin gidan mijin nata. Yamma kika ce sunanki? Hauwa ta bashi amsa. Kanta sunkuye don ba ta ƙaunar ganinsa ko kaɗan. Yauwa, sunan uwar babana ce, amma ana ce mata Kulwa, da haka Kulwa zai riƙa kiranki, dan ni bana girmama kowa a rayuwata. Uwata ma kai tsaye nake kiranta da Ladidi. Ya juya ya fice yana tangaɗinsa na maye. Jidda ta ba bayansa da kallo tana sharar ƙwalla. Ba a jima ba ta ji Uwani a gidan, tana jin su suna kururuwa sun ga kuɗi. Ina kika samu kuɗin bayan kin ce baki da su? Namiji na ne na ɗauko jiya bayan ya fita. Kin yi ƙoƙari. Saura na waccan tsohuwar da na gaya maki tana kula da Kulwa. 200,000 ne kuɗinta. Uwani ta ɓata fuska ba ta yi magana ba saboda tsoron kurma, ta san tsaf zai iya dukanta a gurin idan ta musa mai. Sai ta ce idan za ta dawo za ta zo da su. Suka buɗe kuɗin suna dubawa suna jin daɗi. Ina so na ga Anti Jidda. Da hannu suka nuna mata ɗakin da take, Jidda ta numtse idanuwanta, babu abin da ta tsana a duniyar nan kamar ta ɗora idanunta a fuskar Uwani. Ta tsane ta, ba ta son ta ko kaɗan. To me Uwanin ta zo ta yi a gurinta? Ayya Anti Jidda, haka kika dawo? Cewar Uwani bayan ta shigo ɗakin. Ki yi haƙuri. Son mijinki ne ya saka ni, kuma gashi har yanzu ya ƙi bani lokacinsa da kulawarsa. Ba shi da wata damuwa sai ta Jidda. Ni kam ya zan yi ne a rayuwata ya so ni? Ki gaya min Anti Jidda, me kika masa ko kin hada da boka ne? Shiru Jidda bata yi magana ba kuma bata buɗe idanuwanta ba. Wani ta dafe kanta da goshinta. Yar Mustapha ya raina min wayo. Yana haɗa matsayina da Banan saboda na bugi Aryan. Ya gaya masa yake cewa duk na sake dukansu Banan ta ɗauki mataki a kai. To idan na kashe su ban san wani mataki za a ɗauka ba. Musamman ma idan na kashe Jidda. Dan ma Jidda ko motsi ba ta yi ba da Uwani za ta gane da ta ja ko matsan kafafunta ta tafi ta bar Jidda. Duk da haka ga zannuwa na kawo maki guda biyu, ki ƙara saboda wannan da ke jikinki sun yi datti. Ga tsamin dauɗa, hala ba kya wanka ne. Jidda ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon zannuwan da Uwani ta miƙo mata. Hannu ta sanya kamar za ta karɓi zannuwan sai ta fusgo Uwani. Ƙiris ta faɗa wa cikinta. Ta faɗa gurin. Takaicin Jidda babu wani abu ko makami a ɗakin da za ta illata Uwani. Ina ma ƙafarta ɗaya na da lafiya ta miƙe sosai yadda za ta ji daɗin dukan Uwani da kyau. Ta shaƙo wuyan Uwani kamar iya ƙarfinta tana buga kanta a ƙasa. Uwani ta soma ihu tana neman taimako. Shigowar su goga suka ji da sakin Uwani don ba ta ƙaunar wani daga cikinsu ya taɓa ta da suna zai ƙwaci Uwani a hannunta. Ta soma kuka. Uwani ta tashi tana huci, kallabinta a hannu ta gyara rigarta tana kallon Jidda. Kin jawa kanki, a nan zaki tabbata ko na sa su kashe minki, kuma wallahi sai na rama a gurin 'ya'yanki. Ta fice a fasace, goga ya bi bayanta, dama shi kaɗai ya zo, idan ta kurma ne ma su kashe kansu ko a jikinsa. Banan ɗauke da Arham a jikinta, bai da lafiya sosai, zazzaɓi ke damunsa. Dawowarsu daga asibiti kenan tare da El Mustapha. Kallanta ya cikin tausayawa yadda take bata lokacinta wurin kula da yaranta. Ta zama kamar Jidda a gurinsu, abinda uwa na ce ya kamata ta yi. Kuma iyayensu ba yanda ba su so karɓar yaran ba. El Mustapha ya hana, ya fi so yaransa suna hannunsa. Allah zai saka maki Banan, bani da bakin da zan gode maki. Amma Allah kaɗai ya san abin da ke zuciyata game da kulawar ki ga yarana. Sai kuma ya shiru yana sharar ƙwalla. Ki gaya min abin da kike so daga gare ni. Insha Allahu zan maki shi ko menene. Manan ta ɗago tana kallon sa, tausayin sa ya ƙara mamaye zuciyarta. Inda El Mustapha ya dawo abin tausayi ne ga duk wanda ya san sa a baya. Ta ji ina ma za ta kasance da shi, da ta dawo masa farin cikin da ya rasa a baya, da ta maye masa gurbin Jidda, amma sam ba za ta iya hakan ba. Ta riga ta sanar wa Jidda ta amince da Islam, kuma ko da a ce Jidda ba ta raye, tabbas sai ta cika mata burinta na auren Islam, domin yanzu sun soma daidaituwa. Babu komai, ina yi ne saboda Allah da ƙaunar mahaifiyarsu. Ɗawainiyar da kuka yi da ni tun ina yarinya, ya isa ni ma na ɗauki ɗawainiyar yaranku. Allah ya saka miki da alheri. Ki ƙara kula min da su, ki masu duk abin da suke so, kuma ki ƙare min su, kada ki bari su ma a cutar min da su.
Ya tashi ya fice daga gidan. Arham ya soma amai sosai. Ta ajiye shi ta fice da sauri da zummar ta ɗauko abin da za ta gyara wurin. Sai ga Uwani ta shigo gidan tana huci. Ba zato ta taka amai, ta dubi Arham ɗin ba tare da tunanin komai ba. Ta ɗauke fuskarsa da mari. Daidai lokacin Banan ta shigo ɗauke da tsimma da kwaf na ruwa a hannunta. Banan ta saki kwaf ɗin da tsimma ta sha gaban Uwani da ke ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Arham sai kuka yake yana kiran Momi. Me ya maki kika da kesa, Uwani? Kallanta take da mamaki, yau kuma Uwani zaki kira ni babu anti? Lalle yarinyar na saboda na da yara nake tambaya ta, ko da ta haife su bata isa ta mun wannan isar a kansu ba. Uwani, mai Arham yayi maki kika mare sa? Shi nake tambayar ki. Uwani ta ja da baya ganin Banan ɗin na shigowa cikin ta kamar za ta dake ta. Saboda zai yi amai a nan tsakiyar falo na zo na taka, kuma ke mi hana tuntuni ki zo ki kwashe? Oh, saboda kin taka amansa kika mare sa? Yaron da ko lafiya bai da, to idan aman ya taba jikinki kuma ya zaki? Uwan ta ce kamar ya, tana kallanta. Banan ta riƙo hannunta, Uwani ta soma kicinyar ƙwacewa, sai suka soma dambe a falon. Arham ya ruɗe musamman da ya ga an kai Uwa na ƙasa. Ta soma kururuwa tana kiran mutanen gidan taimako. Banan ta cusa kallabinta a bakin Uwani ta rufe yadda kowa ba zai ji ba. Yau da duk uban da zaki kira ya zo aina da keki. Dama ina ciki da ke ne. Ina ganin take-taken ki akan yaran nan ba kya tausayin su. Kin sha duka na. Ina ƙyale ki, yau duk zan fanshe shi. Ki kira ƙaumi ko Hajja, duk ba su isa su hana ni da keki ba. Ba tare da tunanin komai ba ta goga fuskar Uwana a cikin amai. Yanzu sai ki mutu, ko kuma idan kin tashi kada ki bar shi da rayuwarsa. To masu saurare, a nan za mu dakata.